Da al'ummar Nijar da gwamnatin ƙasar Nijar da jami'an tsaro na ƙasar Nijar sun ƙara lumka ƙarfin gwiwa mai matsayin dutse dubu tsakaninmu da masu mugun nuhi, shaidar cewa idan Allah ya yarda, to sauran ɗan lokaci ƙalilan galaba ta shiga hannunmu. Za mu kasance a bilbishin maƙiya saboda mun zage damtse a zahiri, ɗauke da dubaru da husa'o'in da suka dace na yaɗa haɗin gwiwarmu da masoya da amina arziki, tare da ƙoƙarinmu na tattaro majiya ƙarhi, mu yi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu duka baki ɗaya mu yi hoɓɓasa, mu duka a zahiri ga yin yaƙi da waɗanda ba su buƙatar a zamana lahiya. Ma'anar yadda shugaba Muhammadu Isu kenan ya ambata a lokacin da aka yi zana'idar waɗannan sojojin Inates da suka kwanta hannun dama. Allah ji kan musulmi ya sa kwanciya hutawa ce. Ƙarfafa haɗin gwiwa tare da ƙara danƙon dabaru da husa'o'i, kalmomin da suka dace ga gurin da muka sa a gabanmu. Mu nemi yaɗa haɗin gwiwarmu da duk ƙasashen da ke buƙatar a zamna lafiya, a shimfiɗa adalci, saboda a duniyarmu ta yau, to al'amarin ta'adanci ya kasance ruwan dare gama duniya, ya buga gabas da yamma, kudu da arewa, babu ruwan shi da zancen cewa wannan ƙasa mai hannu da shuni ce ko waccan ƙasa mai ɗan ƙaramin ƙarfi ce. Misali mai ƙayatarwa, da Amerika da Faransa da Ingila da sauran wato wasu ƙasashen ba su sha ba ga al'amarin ta'adanci ba. Kuma a yau babu wata ƙasa ita kaɗairanta ta buga gaban cewa ta ceci kanta da kanta a gaban irin wannan al'amari na ta'adanci. To ala tilas sai an tashi tsaye-tsayen daka ga ƙara danƙon haɗin gwiwa da kama hannun juna, kamar yadda shugaba Muhammadu Isu ya ambata. A Syria, a Iraki, a Afghanistan da sauran ƙasashen nafiyar Afirka, sai da aka biyo ta hanyar husa'ar irin wannan haɗin gwiwar ƙarfi da sauran ƙasashe na duniya, aka samu kuɓuta daga mugun nuhi na 'yan ta'addanci wanda ya buƙaci zamnawa dangalgal a kan mulkin ƙasashe. Kowa ya ji kuma ya gani da idonsa cikakken shaidu masu sa jini ya dawo akan kaiwa. To a game da shi wannan al'amari, wasu na ta banka ra'ayi iri-iri ta hanyar yanar gizo, ra'ayi mai tsini, ra'ayi mai kahi, da kusasshen ra'ayi. Babu irin ra'ayin da ba a gani ba ta hanyar yanar gizo. Salula na shan kwantala, ƙumshe da hihikon ra'ayi, hihikon nazari, domin tsatsaga ma wasu dangin abubuwa iri-iri a kanunsu. To ya wajaba ga dukkan ɗan ƙasa ya da hankalin shi sosai da sosai ga iya kwankwance shinhiɗar da muke iya kwanta a kanta, wadda ba mu iya kwana a kanta mun santa kuma mun kwankwance ta. Murkushe al'amarin ta'adanci zancen kenan. To a bisa wannan zance, e lalle da ƙasar Faransa da ƙasar Amerika suna buƙatar damawa da ƙasar Nijar a fannoni daban-daban, kamar yadda ita ma ƙasar Nijar ke buƙatar damawa da duk wata ƙasa mai hannu da shuni domin tabbatar da kwanciyar hankalinta da al'ummarta. Kuma wannan ai ba abun wato kasawa ba ne, kuma ba wani abun kunya ba ne a cikin tsarin cuɗani in cuɗa ka ne tsarin yake. Amma ga wanda bai gane ma ilimin siyasar duniya, ƙasashen duniya ba, sai ya ɗauki wannan a matsayin abun kunya ko kasawa. 'Yan Nijar da dama sun rasa rayuka a game da wannan al'amarin ta'addanci. Allah ji kan musulmi sa kwanci a hutawa ce. Kuma a ci gaban da mu na ƙoƙarinmu na buƙatar wato ganin kwata-kwata mun kuɓuta daga wannan al'amarin ta'addanci, to kada mu haɗa al'amarin kumburi ga doki, sakiya ga jaki. A cikin wannan al'amari, to mu daina sosai da sosai zargin ƙasar Faransa ko ƙasar Amurka. Mu nuna yatsa kawai ga 'yan ta'adda waɗanda sai mun ƙara danƙon ƙarfin gwiwarmu a wajen samun kwanciyar hankalinmu idan mun gane da haka. A yanzu abin da ya kamace mu ba da ƙarfi a zahiri a kan shi shine na ƙara ƙaimi ga ƙoƙarin dukkan jami'an tsaronmu, Allah kare su, tare da kawo goyon baya wanda yake ga husa'ar shugaba Muhammadu Isu ta neman ƙara kama hannun juna domin samun hali wanda zai sa mu cimma burin da muka sa a gabanmu. Ubangiji Allah maɗaukin sarki.